Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inna lillahi, Rahama Sadau ta fashe da kuka a wajen jana'izar mahaifinta. Bayan mutuwar mahaifin Rahama Sadau, wani al'amari ya faru wanda a yanzu haka, mai sauraro, mutane da yawa tabbas sai sun tausayawa jaruma Rahama Sadau bisa rashin da ta yi na mahaifinta. A yau ɗin nan Lahadi Allah ya wa mahaifin fitacciyar jarumar Kannywood rasuwa, wato kuma Rahama Sadau, kamar yadda an yi jana'izarsa a garin Kaduna a yau. Haka zalika mutane da yawa sun yi mamakin yadda su Rahama Sadau suka sallaci mahaifin nasu. A yanzu haka, mai sauraro, ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ka ji cikakken rahoto dangane da wannan lamari. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Inna lillahi, jaruma Rahama Sadau ta shiga cikin wani hali sakamakon rashin mahaifinta da ta yi a yau ɗin nan. Kamar yadda a yanzu haka jaruman Kannywood da dama sun fito sun taya ta alhini dangane da wannan rasuwar da mahaifin nata yi, domin kuwa ta tafka babban rashi a rayuwarta. Jaruma Rahama Sadau tana matuƙar ji da mahaifinta, kamar yadda a yanzu haka idan kana bibiyar ta a shafukan sada zumunta, kasancewa tana yawan posting ɗin mahaifin nata, sai a yau kuma Allah ya karɓi rayuwarsa. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun yi fatan alkhairi, Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Kamar yadda a yanzu haka an yi jana'izarsa a garin Kaduna. Muna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa, ita kuma Allah ya bata haƙurin rashinsa. Amin summa amin. A wani ɓangare kuma rikici yana nema ya ɓarke a masana'antar Kannywood dangane da mutuwar auren jaruma Mansura Isa da Sani Danja. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ga wani bidiyo ka kalla domin za ka ji tsokacin da aka yi dangane da irin yamaɗiɗin da ake a kafofin sada zumunta dangane da mutuwar auren nata. Ga bidiyon ka saurara.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Ladidi Abdullahi, wanda aka san da suna Ladidi Tubeless. Wato ba na ɗazun ka fito na ji kayi wani maganganu akan Mansura Isa. Shi kam ba na ka ce ba ta san ka ba, kuma kai ma baka san ta ba. Ku daina irin wannan rayuwan. Ba ku san mutum ba ku kafa hoton shi ku dinga maganganu wanda bai dace ba. Maganar auren Mansura da ita da mijinta ba hurumin ka ba ne. Ba ka da business a cikin wannan harkan. Ba ruwanka. Me yasa ku a rayuwa kuke son ku dinga shiga sharo ba shanu ne? Sai wani abu ya faru ku ce ku an muku ba daidai ba. Alhalin ku da kanku kuke tsoma kanku cikin abin da bai shafe ku ba. Kar ka manta fa Mansura tana da iyaye, tana da yan uwa, tana da kowa, tana da gata gaba da baya. Su ba su isa su yi masu magana ba ne sai kai? Tunda har auren nan ya rabu ta dawo ta zauna ta ci gaba da fim, ai su sun san menene yake tafiya, dalilin da ya faru da haka yasa aka ƙyale ta. Amma ban ga dalilin da kai baka san mutum ba kawai dan ka ga mace tana fim har kai kana cewa ita ta yi ɗaukaka da yanzu ba za ta sake ɗaukaka ba. Kar ka manta fa Allah ne ya sa ta yi ɗaukakan nan da, kuma yanzu shine zai sa ta ta sake ɗaukakan da zai fi na da da ta yi. Allah ne fa, ba mutum ba ne, kuma Allah yana abin sa a duk lokacin da ya ga dama. Ka gane ko? Kuma kai baka isa ka hana ta ta yi ɗaukaka ba. Yaya mutum bai shiga hurumin ku ba ku dinga shiga cikin hurumin jama'a haka? Kai ka je ka ji da naka auren mana. Waye complain akan naka? Waye san wani aya kake gasa ma naka matar a hannu? Waye damu da kai? Waye ce maka mene kake mata, meye ba kai mata? Da.
Dan Allah ku dinga fita daga cikin hurumin da ba naku ba. Ni dai ina roƙon ka arziki, ka fita daga cikin hurumin da ba naka ba ne. Baka san lokacin da Mansura da Sani Danja suka haɗu suka yi aure ba. Ku dai ka ga aure, kuma in ma an gayyace ka ka zo, in ma ba a gayyace ka ba ka gani a social media an yi wannan auren. To ban ga dalilin da zai sa ka zo kai katsalandan kawai ka tashi ka zo ka ce wai eh ita ta bar aurenta ta zo, duk da dai ba Bahaushiya ba ne. A'a, ba Bahaushiya ba, ta tashi a cikin Hausa. Shi ya akwai wani maki ne da ake dora ma mutum wanda ya aure da wanda bai yi aure ba, ko kuma da wanda yake Bahaushe da wani yare. To wai ƙarshen yaren taka ma kankat ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka yi duniya da lahira domin shi, shi kanshi yana da yare.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya faru dangane da wannan rikici na jaruma Mansura Isa, ko kuma mu ce na mutuwar auren jaruma Mansura Isa. Domin a halin yanzu mutane da yawa sun sa mata ido a rayuwarta. Hakan ne ya sa wannan tsohuwar jaruma ta fito ta ja hankalin mutane waɗanda suke yamaɗiɗi dangane da mutuwar auren nata. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan bidiyo? Dangane da wannan bidiyo da ka saurara, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.